Amfane shi amma ba zai yi ba. Ya san abin da zai cuce shi amma zai yi, to shine sakarai. To idan ka dubi zamantakewan Najeriya, ka kasa ta kashi uku, ka ce akwai mutane uku a Najeriya. Dukan ku kun san su, ba sai na kira sunansu ba. Ko ba haka ba ne? Na? A'a, ai a fashe yake wannan, ba wani abin da yake lulluɓe shi yake da kwanso shi ake fasawa, wannan bai da kwanso. Ba wanda bai sani ba a Najeriya nan. Na? Akan faifai yake ko? To a cikin mutane ukun da suka haɗu suka samar da ƙasar da ake kira Najeriya, ko kuma ka ce yanki ukun da Turawa suka tsaga Najeriya suka bari, a ciki wanne ne yau ya tabbata shine sakarai? To sai ku tashi tsaye, ku canje yanayi, ku canje yanayi. Ku ne kuka shekara 8, ba kwana 8 ba. In baka san amfanin shekara 8 ba, to bari in gaya maka amfaninta. A shekara 8 mutumin da ya gama sakandare to zai iya yin digiri ya yi masters. Kun yarda da wannan? Idan ka bar yaro a primary, in ka sa yaro a primary ya shekara 6 ya gama ta, in ya ƙara shekara 2 yana ƙoƙarin gama junior secondary school. Idan ka sa yaro a junior secondary school, in ya shekara 6 ya gama senior secondary school, in ka ƙara 2 ya yi rabin yin digiri. Haka ne ko ba haka ba? Shekara 8 ba abun wasa ba ce. Babu mutumin da zai yadda ya lalata shekara 8 a rayuwarsa sai mahaukaci. Amma kuka lalata shekara 8 a banza a ƙasar nan. Na'am? Ban ji ba, a ba shi ya faɗa, yana da ‘yanci. Faɗa suka lalata ko? Ni ban yadda su suka lalata muku ba, ba wanda ya lalata muku, ko kuka lalata kayanku. Don shekara 4 da aka yi na farko an ba ku daman ku sake dubawa, ku yi tunani, ku ga menene amfanin shekara 4n farko, ko ba a ba ku wannan damar ba? An ba ku dama kuma kuka sake zaɓen shi. Na? To, kuna shan wahala kuna cewa ai gyara ne sai haƙuri. Kuna shan wahala, a ni ban sha wahala ba. Shekarar farko na yaye gidana na sake rufi, ko baka tuna ba ne? Na ƙara faɗa labirari na. Ni ban sha wahala ba, kuma ko yanzu ka je ka duba to ka gani, saboda haka ni ba zan sha. Ko shedan ne ya zo yake mulki a Najeriya, an Allah ya da ba za mu sha wahala ba. Ko shedan ne yake aiki, yake mulki a Najeriya. Babban abin da ya fara nuna muku cewa ba ku san abin da kuke yi ba tun daga zaɓen farko, abin da ya sa kuka yi zaɓen, ba kun yi zaɓen ne dan a gyara Najeriya ba, kun yi zaɓen ne dan a ci mutuncin wasu, a ƙwace dukiyar wasu, a kama su, a kulle su, a ɗaure su, a kashe su. Mugunta ce ta kai ku, sai ta ƙare a kanku. In ba haka ba ku fassara mun masu gudu su gudu, me kuke nufi? Sai gashi kun zo ku kun rasa hanyar gudun ma. Da za a ba ku hanyar gudu yanzu da kun gudun. A to ku kuka sani, ba ku kuke neman a gudu ba. Ku gargaɗi mai gina ramin mugunta. Saboda haka kuka lalata shekara 8 a banza. To yanzu kuma gashi nan an shiga wata sabuwa. Saboda ba ku san ciwon kanku ba, sai a zo a gaya muku abin da ba shi ne matsala ba, a ce muku shi ne matsala kuma ku yadda shi ne matsalar. Na sha faɗa, addini ba matsala ba ce a Najeriya. Mu muka mai da shi matsala. Addini amfanin shi shine ya gyara ɗabi'arka, ya gyara halayenka, ya mai da kai kusa da Allah, kusa da bayin Allah.
Ya mai da kai kusa da Allah, ya mai da kai kusa da bayin Allah. Ka zama kana jin bayin Allah suna jin daɗin zama da kai, kuma kana yin abin da Allah yake ƙaunarka. Shine addini. Ba caca ba ce da za ka ce ka ci wane, ka cinye kuɗin wane. Ba kokuwa ba ce da za ka ce ka kada wane. Ba jam'iyyar siyasa ba ce da za ku ce kun karɓi mulki da shi. A'a, addini kusantaka ce zuwa ga Allah, kusantaka ce zuwa ga bayin Allah. Sai zamana babu ɗaya a cikin biyun nan tattare da ku. Ba wanda kuke zama lafiya da shi duk gaba ɗaya. In dai aka ɗauko maganan addini, duk ɗan arewa baya zaune da kowa lafiya. Ku ya ku a cikin masallacin tukun ba ku zauna lafiya ba. Kullum wannan yana zagin wannan da sunan ɗariƙa da izala da shi'a da wane ne. Sannan kuma abokan zamanku waɗanda suke kiristocin arewa kun tsokane su, kuma su ma kun ce ba za a zauna lafiya ba. Sai aka ce muku wai matsalar ku, matsalar zaɓen Najeriya kawai shine a jera muku musulmi da musulmi, musulmi ya zama shugaba, musulmi ya zama mataimakin shugaban ƙasa. To an yi sauran makaman fa. Idan aka koma demokuraɗiyya, kujerar Senate President ta fi ta mataimakin shugaban ƙasa muhimmanci in baka sani ba. Ka je ka duba tsarin demokuraɗiyya da kyau ka gani. Daka in kun jera musulmi da musulmi, to kujera ta uku dolan ku ku ba su. An yi ba a yi ba kenan. Shi yasa aka tilasta wa mataimakin shugaban ƙasan ku ya gaya muku da kanshi, ya ce mafi lalacewan sanata Kirista ya fi cancantan a bashi Senate President fiye da mafi ingancin sanata. Wannan maganar kawai a ce mafi lalacewar sanata Kirista shi ya fi cancanta a bashi shugaban sanatoci ko da akwai mafi ingancin sanata musulmi. Wannan magana kaɗai in ka auna ta ya za ka ganta? Na'am? Ok, na tuna fa da Hausa ya yi maganar. Ko? Da Hausa ya yi maganar maimakon ya yi da Barbarci. To ku je ku gaya masa ya juya ta da Barbarci don mu gane. Kun fahimta? Ciwon ku ake gaya muku, amma kuna nema ku mayar da shi shiririta. Ai dama na gaya muku matsalar arewa. Rashin sanin ci ana maganar rayuwarku gaba ɗaya shekara 8. Za su yi shekara 8. Yanzu abin da ake yi shine in kana da mota ka je ka cika ta a gidan mai, ka zama abin kallo. Ka je gidan mai ka abin nan, ka san mu da yake mun iya abin nan, sai mu je gidan mai mu ce cika full tank, sai in dake in sa gilas. Na? A to ba nawa ba ne? Nawa ne, ba ruwana. Ba wanda zai tambaye ni. Ka? Allah ya ƙara mana arziki. Ba mu da matsala. Ba wanda kuma zai ce muna zuwa ofishinsa ko gidan shi. Amma abin da muke gaya muku shine kuna compromising abin da ba a compromising. Muna gaya muku ne don na fara ji ana cewa Allah ya kai mu 2007. Bari in gaya maka gaskiya, wallahi 2007 ba abin da za ku iya yi in ba ku canja tunaninku ba. 2027 ko? 2027 ana cewa Allah ya kai mu 2027. Bari in gaya muku gaskiya, wallahi 2027 ba abin da za ku iya yi in ba ku canja tunaninku ba. Saboda za a zo a ku ƙananan da yake ba ku kai a ba ku kuɗaɗen da za ku iya fitowa ku yi abin nan ba, to abin da za a gaya muku shine kawai za a zo a gaya muku wata magana ta addini ko ta ƙabilanci ko ta ɓangaranci, shikenan kun tafi. In ba haka ba, Wane ne a Najeriya zai maka maganar addini akan magana a gudanar da ƙasa? Suwaye suke kwashe kuɗin Najeriya? Musulmi ne ko Kiristoci? Duka biyu ne. To ya za ka zo kana maganan addini a lokacin zaɓe? Allah ya sa mu dace. To sai ya ce sakarai shine mafi muni, mafi ƙiyayyar halittar Allah Maɗaukakin sarki. Idh haramahu Allahu azzal ashiya, tunda Allah ya haramta mashi mafi darajan abubuwa. Allah ya haramta wa sakarai yin amfani da hankalin shi. Qala ba'dul hukama, wasu daga cikin masu azanci suka ce alhajatu ilal aqli aqbahu min alhajati ilal mali. Suka ce buƙatar hankali ta fi muni, ta fi tsanani wajen fiye da buƙatar dukiya. Ina jin na taɓa gaya muku ko mun taɓa karanta a wannan littafin, in ba mu karanta ba za mu karanta. Abin da ya faru da Abdullahi ibn Zubair yana ƙarami. Aka ce da shi a baka biliyan 10 ko a ƙara faɗaɗa maka hankalinka. Ma'ana ko a baka ilimi. Ha? Sai ya ce a bani ilimi. Sai aka ce saboda me? Biliyan 10 fa. Sai ce ranka ya daɗe, ina tsoron aka bani biliyan 10 aka bar ni da wautata, wautar ta cinye biliyan 10 in zo bani da kokobo. Amma in aka bani ilimi zan iya nemo biliyan 100. Ka yarda da maganar shi? To da yawa daga cikin matasan ku a yau, ka ajiye wa yaro biliyan 10, kai ta yi yawa, miliyan 10, ka ce da a baka miliyan 10 da a baka scholarship ka je ka yi karatu, wanne kake so? Wallahi mafi yawan 'yan arewa miliyan 10 za su ɗauka. Na? Za ka je ka yi sana'a? Aiko ita ce babbar wasa. Duk sana'ar da ka je yi da 10 miliyon kafin ka iya ta kuɗin ya ƙare. Kaga dai gashi dai dattijo ne shi wanda ya kamata ya koya wa 'ya'yanmu abin da ya kamata su fahimta. A yau a yanda Najeriya take, miliyan 10 jarin menene? Ba abin da za ka sayar da, sai dai ka yi POS. Na'am.
Ba wanda ya kai kuɗi fiye da miliyan 10. Biyu na dare, wuta ta tashi ta ƙona
To kaga wannan ma kaddara ce, asara ce ta kaddara kai tsaye. Rashin ma ƙwarewarka yana iya sawa kuɗin su lalace. Kafin ka iya sana'ar da, balle yanzu zamanin nan na mugunta, wanda ka je ka ce ka zo da kuɗinka ne za ka sari kaza, to sai je ya nuna maka yadda za ka sara ba za ka ci riba ba. In ka je ka kawo kaya kasuwar Karu, ai akwai 'yan kasuwa a cikin kunan wanda bai san kasuwar Karu ba, yanzu ya je ya kawo misali wake, ya je ya siyo wake mai arha daga Nijar ko daga arewa ya kawo kasuwar Karu. Ka sa abin da zai faru? Ai ba ma za su iya ba ne, in ba su yi ma ba, ba su zama 'yan kasuwan ba. Sai, oh, kaji wannan kasuwar Karu yake. Kai da kake can Supreme Court kake ko ina ne, amma yanzu ana gaya masa yadda rayuwa take bai gane ba. Kai ma ka ji tsoron Allah ka yi abin da ya dace. Ina fata ana fahimta. Da haka abin da ake gaya muku a nan, ilimi ya fi dukiya mahimmanci.
In baka gane ba, ɗauko kuɗin da yake aljihunka, ɗauko note ɗin kuɗi guda ɗaya. Da me aka yi shi ne? Ba ku da, har yanzu ba ku gane abin da ake faɗa ba. Ba ku ne nan kuna da kuɗin naku, kuɗin naku ne aka yi amfani da ilimi aka mayar da ku matsiyata, ba ku da ko kwabo ba? Ko ba nan aka yi shekara bai shekara 2 ba fa, aka yi amfani da ilimi aka ce wai za a canja muku kuɗi, za a yi kaza da kaza, kawai shi kenan sai kuka zama matsiyata tashi ɗaya. Ko ba a yi haka ba ne? Ba ku da kuɗin? Da me aka muku amfani? Da ilimi. Balle mu koma tarihi mu nuna maka daular musulunci da guda ɗaya ce, shugaba guda ɗaya, da ilimi aka yi amfani da shi aka karya tattalin arzikinsu, aka ɗora musu bashi, aka wargaza su. Ba gashi na yanzu kuna da man fetur, da me ake amfani aka mayar da ku masu cin bashi? Da ilimi aka yi muku, da ilimi ake muku. So da ku tashi ku nemi ilimi, ku manta da maganan kuɗi, ku bari in kun samu kuɗin ku kawon ajiye muku, ku je neman ilimi.